To madalla, masu sauraron shirin Kaddara, Baby Nice Universal, Asma'u gida gida, Asma'un Kano da Kaduna, Asma'un Tudun Fulani, Asma'un Tudun Bojuwa, Asma'un Kurna Babban Layi, Asma'un Naira da Kwabo, Asma'un Dan Dishe, Asma'un Goburawa, Asma'un Unguwar Dabai, Asma'un a can tudun yan garuwa ake cewa ko wannan ɗin yan garuwa. Asma'u ce kuma daga Ƙofar Dawanau, Asma'u ce ta Ƙofar Waika, ta Goron Dutse, ta can bayan Reka. Asma'un dai ta kunce ga nan na ƙara dawa domin ci gaba a cikin wannan shiri na Kaddara tare da bazawara mai auren soyayya, mai ƙalubale, mai cizo, duk ita kaɗai. A shirin da ya gabata mun ji inda mamanku ta zo take miki kitso, har ta ga inda jini ya kwanta da wannan take tambaye ki me ya same ki. Mu kuma daga nan lokaci ya cin mana. Me ya ci gaba da faruwa tana miki kitson?
Assalamu alaikum masu sauraro. A lokacin tana cikin yi wannan kitson take tambaya na me ya faru da ni, sai nake ce mata kin ga ruwa ne aka zubar a cikin wancan ƙaramin ɗakin, ban san da ruwan ba. Ina takawa kawai sai na zame sai na faɗi, to kuma kaina nan sai ya bugu da tokin ƙofa. Ke take cewa baba, tace baba ka gani, duba ka gani, duba kwancin yarinyar nan kaga. Sai ya duba shi ma sai yake cewa to Allah ya kiyaye, yake cewa amma ki dinga sa takalmi a tsakar gidanki.
Suka rarrufe.
Eh, rashin yawo da takalmi ne, ki dinga sa takalmi, ki dinga kulawa, kin ga abin da yake jikinki, ki dinga bi a hankali. Nace to shikenan. Nace
Mijin wannan taki?
Nace eh, shi mijin Shi mijin mama na ma, eh, tare suka shigo ciki suka zo su duba ni.
ya shigo kenan.
Ke ce mini in dinga kulawa, sai na ce to, sai na ce kin ga ma asibiti ma nake so na je. Na ce saboda faduwan da na ce kin ga na faɗa akan ciki na, saboda ina gudun kan wani matsala ya kuma faruwa. To kuma a lokacin dama tun da daddaren ba inda ka san kaman irin yayi nadaman nan dai gashi nan dai, saboda kwana yanda na kwana ban yi bacci ma gashi ma ya kwana bai yi bacci ba. In na ta in kwanta in tashi zaune, duk inda na kwanta yayi tsami kuma duk ya kukkurje jikina ciwo yake, kuma ga tsohon ciki. Abin duk ya dame ni. In na tashi sai ce mun sannu, kaman abin arziki na tashi sai ya ce mun sannu. To yanda ban yi bacci ba shi ma bai yi bacci ba, sai da asuba da zai tafi, bayan na idar da sallah sai ya haɗa kai da gwiwa. Na ce lafiya? Wai dan Allah dan Annabi in yi haƙuri in yafe masa dan Allah, amma kada wani ya kar wani ya sani. Sai na ce Eh, sai na ce to shikenan.
Kika ɓoye.
Na ce Allah ya yafe mana baki ɗaya. To wannan lokacin in gaya miki kuma sai na ce masa amma ina so na je asibiti saboda kaga ciki na inda ka sa guya wannan naka ka danna mun ciki marata. Na ce ciwo ciki na yake, marata tana ciwo. Na ce ina so na je asibiti. Sai ya ce mun to. Na je asibiti, bayan na je asibiti
Bayan gama miki kitso, yanzu dai an gama maganar mama.
Yi a masu mamu sun tafi ba. Sai su masa ina so na je asibiti, sai ce mun to shikenan na je. To za na je wannan asibiti aka dudduba ni, sai suka ce mun je in yi foto. Na zo na gaya mishi an ce min na yi foto. Maimakon ya bani kuɗi in je in yi foton na ta sama ya ya bani wannan kuɗi.
To.
Na je na yi foto. Haka na ci gaba da rayuwa na a haka har Allah ya bani lafiya. Wannan duka ku da na ce miki kuwa yayi mun kuwa da azumin nan.
To dawo kan wannan ɗin duka.
yi mun Eh, kan duka da ba wanda na aka taimaka min ba.
waje aka riƙe miki
Eh, na karɓi ɗana, na ce wallahi ba zan haƙura ba daga wannan. Na ce tunda ka yi min wancan, na ce na rufa ma asiri na ƙyale ka, na ce wallahi wannan ba zan haƙura ba. Ko riga babu a jiki kawai na goye wannan ɗana kawai na ɗaura zani wannan ɗin ma a hijabi ma a makota aka bani sai na saka, saboda unguwan namu ya cika danƙam ƙofar gidan da mutane.
Dama sun saba da dambe.
Eh, Dama su sun saba. Makociyata ba kuɗi a hannun, ce mata dan Allah ta ara min 500. Sai ta ara min, na kama hanya na tafi. To dama wannan kiran dama da yawa mamu yake ce mata ba zai mun dukan nan, zai mun kaza, zai mun kaza. Sai mamu ko ce ta sai shi mijin mamu sai ce mata ta tashi kawai ta tafi. Sai ce mata tashi kawai ki tafi gurin yaran nan, ki je ki taho da yarinyan nan. Sai ta ce to shikenan. Sai ta kamo hanya ta taho. Tana cikin tafiya tana ta sauri, ni ma sai na haɗu da ita.
Sai kuka haɗu.
Eh, sai muka haɗu a hanya. Sai nake ce mata mama, ita ina tun karo ta ma ta ɗauka wai mahaukaciya ce, ta tsoro na take ji.
To.
Saboda a yanayin yanda na taho wani bazagar bazagar da ni, yanayin hijabin da yake, hijabin da yake jikina, daurin zanin da yake jikina, kuma magana da take fita, saboda lebe na wallahi an ta sama wani daga leɓen jaki haka lebe na ya koma. Da na sama nan da na sama nan da na ƙasan nan duk sun kumbura sun yi dandan dandan. Haka nan idan na riƙe leɓe na na kama nama ne nake cirewa.
Dole ma na yo rikicewa, mafita nake nemowa.
Ƙaddara ce ko ganganci.
To.
In na kama leɓe na, Naman jikina na leɓe na haka nake cire shi.
Naman jiki?
Ban taɓa tunanin fuska ta ta koma daidai ba. In ka san fuskar jaki haka fuska ta ta koma. Ina kama leɓe na haka zan dinga cire nama ina ajiyewa. In zan dinga cire nama ina ajiyewa. Bakin nan da ƙyar yake iya yin magana. Nake maman ma haka, nake mata haka. Duk kuma bata gane ba, ta ce ita wallahi ta ɗauka mahaukaciya ce. Ina binta ta, ita kuma tana sauri. Haka sai ta ce yanzu ina zaki je? Tana kallon fuskata, ta haska fuskata, ta kawo salati. Tana tafi tana salati. Ta ce yanzu ina za wannan kika? Na ce mata ni gaskiya division zani. Na ce wannan karan ba zan haƙura ba, kin ga yanda ya min da fuskata. Muka kama hanya muka je, muna zuwa division aka wannan muka je muka kai korafin mu, gashi gashi ga abin da yake faruwa. Kawai suna ganin wanda ya zo sai ya ce wannan hadari ne, duk wanda ya zo sai ya ce wannan accident suka yi ne ko menene. Aka ce wai ai mijinta ne, mijinta ne, mijinta ne mata wannan abu, dan shaye shaye ne. Aka ce a'a. Sai suka ce to yanzu mu ba da kuɗin mai. Haka to ga babu, ga mun ma kuma babu ma kuma kuɗi kuma a hannunmu. Sai wani 500 da na ara muka kamo hanya muka taho. Sai suka ce to yanzu abin da za a yi, mu shiga mota a je a tafi da shi. Muka shiga wannan mota muka je gidan. Muna zuwa gidan sai muka tarar ya kulle ya fita, baya nan. Aka kwankwasa gida, kwankwasa gida, shiru. Dan uwansa kuma ya zo, kaninsa, yana dubawa ya ce wallahi ba za a bar shi ba sai an kama shi. Wallahi in ci shi kanin shi, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya. Ya ce wallahi sai an kama shi, ba za a bar shi ba. Idan ya saba yi ita wancan suna yi tare da ita, ya ce to wannan to ba zai yiwu ba, wallahi sai an kama shi. Wani dan sandan ko da ya ji shiru shiru ya ɗauko gora ya ce a balle gidan mana a shiga.
To.
Aka ce ba fa nan fa. Sai dan uwan sai ya kira shi ya ce kana ina? Ya ce kai kana ina? Ya ce ga ina ƙofar gidanka. Ya ce kana ina? Ya ce shi yana can wajen diga jirgi. Sai suka ce to shikenan. Sai ya ce masa to shikenan, gani nan zan zo wajen. Sai ce kai da waye? Ya sa hasbin. Sai ki ce masa kai da waye? Sai ce ni kadai ne. Sai ce to ya zo ya same shi na wajen diga jirgi. To su mu muka shiga cikin motan yan sanda, muka kama hanya muka tafi. Muna tafiya a hankali a hankali, su kuma da shi da wani shi wani dan sanda shi muna cikin fararen kaya suna tafiya. To muka nausa nan dai muna ta neman sa dai, suna tafi suna waya, shi bai ya riga fa ya gudu, ba fa zai zauna ba. To kawai sai suka wuce da ni asibiti. Aka je aka yi min treatment, aka wanke min baki na da fuskata, duk inda ya farfashe aka dan cikin ido na ma yayi taruwar jini.
To.
Zai makanta ne. Bakin nan ya da kika san me, baki na ya kumbura yayi dam, lebe na yanda ka san wajen leɓen mutum shida. Na rantse da Allah ta sama.
Microphone su.
Eh, in na kalli fuskata kamar na yi kuka. Sai in ka sai hawaye, sai in kama kuka gabaki ɗaya mun wal mukalifatu.
An sassaba kamar.
Wallahi ya sassaɓa mun kamar ni. Muka je aka wanke min baki na, yan sandan nan suka yi min foto, muka kamo hanya muka kuma wanda muka sai suka kai mu gida. Suka sauke mu suka kai mu gida, kuɗin da aka caji ma asibitin yan sandan nan su suka biya. Kuɗin man ma wani shi a nan shi ya taimaka mana, shi ma haka shi dai ya biya dai kuɗin man da ya ce mu ci.
Suka dai
Suka taimake mu. Sai suka ce to yanzu abin da tun da ya gudu, goban Allah ya kai mu mu dawo ƙarfe 11 za su je wanda za mu je aje a same shi a can wajen sana'ansa sai a kamo shi. Muka ce to shi kenan. Muna gida, muka koma gida, abinci mama ta dinga takura mai ci abinci, ba zan iya cin abinci ba saboda ban san daina zuba abincin a bakina ba. Ruwa idan zan sha sai na daga bakina sama tukuna sannan zan zirara ruwan saboda kada ya taba leɓe na. Da ƙyar nake iya shan ruwan, sai dai in ɗaga bakina kawai dan zirara zirr, a haka nake samu nake iya haɗiya. Jikina na rawa. Abincin nan ko da ƙyar, mama tana takura min ki ci abincin nan, zama zaki da in ce ba zai shiga ba. Haka dai muka kwana dai a haka ba bacci. Gari ya waye, bayan mun kan muna cikin ɗan aikace aikacen gida sai aka kira mu a waya, wai mu zo, ai gashi wai ya zo, wai ya kawo kansa. Muka ce to shikenan, kawai muka bazama muka kama hanya muka tafi. Da muka je muna zuwa muka same shi kuwa yana zaune. Sai wannan sai aka tashi shi, ake tambayansa, ana masa tambayoyi, sai ta yi wai dan zai dawo da matarsa shine na kame mishi hauka, wai na shaƙi wai wuyansa kaza kaza da ita maganganun sa. Aka ce dan saboda zaka dawo da matanka, idan baka son ta ita ka sake ta mana da zaka yi mata wannan abu. Dan shi dan sandan ma yana tsuwa ma aka ce masa ai gashi nan. Kawai in gaya miki ya kama daddanna masa ashar, yace da mun same ka ajiyan nan, yace wallahi sai mun ragargaza ka sannan za mu kawo ka.
Saboda ya ji.
Eh, ya dinga daddanna masa, saboda idan kika ke kankin kika ga fuskata sai ta baki tausayi. Na rantse da Allah ne ga zan fuskar jaki aka fuskata ta koma. Lokacin nan ga miki kawai sai suka ce masa ai wannan ya koma bayan kanta, ya shiga nan ya tsaya.
Aka tambaye ni, na daɗa faɗan abubuwan da suka faru tsakanina da shi. Nace wallahi wallahi na rantse da Ubangiji na, nace wallahi ban kama mishi wannan ba, ban ci kwalan shi ba. Nace kawai na san ne mishi magana, nace mishi ba zan yarda da abin da yake min ba, sakamakon saboda na ni ina ganin ni kamar ni na taimaka masa ne, na mai alfarma kawai ya dawo da matarsa. Nace dalilin wannan, nace kawai ya zo kawai ya tsuguna, dan tsuguna ya a gabana, kawai ya cire rigarsa ya kama naushi na. Sai ce wai na ɗauki wuka, wai ai zan kashe shi. Wai ai na wallahi Wallahi ban ga wukar ba ma, saboda idar da sallah ta kenan.
Kin ɗauka tsakani da Allah kin ɗauki wani abu?
Saboda sallah na idan na idar da sallar magariba a lokacin ina zaune zan sha ruwa, kuma babu wuka a kusa da ni, wuka tana kicin. Sai ce ai wai ai wuka, wai ai na ɗauka wai zan ai wannan din shi. In gaya miki, a lokacin nan kawai sai suka jefa shi kawai cikin sel, aka ce kawai ya shiga cikin sel. Abun ka tsakanin mace da miji an ta sama ana cewa ya shiga cikin sel ɗin nan, kawai sai ban tausayi. Yana tafiya sabalo sabalo, kuma ni kuma ga abin da ni kuma yayi mini.
Sai kika ji tausayin
A fas kawai wani sai na wai ya bani tausayi. A lokacin nan aka ce mana to mu tafi gida. Muka kamo hanya. A lokacin ma yana kan wannan bayan kanta ɗin nan, kamun a ce mishi ya shiga sel, sai dinga ce mu dan Allah in yi haƙuri, dan Allah in yi haƙuri. Nace ka je can, nace idan ka je can, nace kwa ya auren tare da kai da ita. Mamu ma yana ba ta haƙuri, dan Allah su yi haƙuri, su yi haƙuri. Ne yana ba haƙuri, su yana ba su haƙuri. Nace wallahi ba zan hakura ba. Mun ka fito nan, bayan mun fito aka ce mana mu tafi gida. Nan abokansa yan kasuwan nan nasu da kannansa suka zo suka dinga ba mu haƙuri. Muka kamo hanya muka taho gida. Bayan mun dawo gida na masa kuma biyo mu gidan. Suka zo nan ma suna ba mu haƙuri, dan Allah mu yi haƙuri a fito da shi. Na ce to shi kenan. Na ce ni, na ce na haƙura. Na ce suka ce amma yanzu a yanda za a yi, tunda kin san mutu, saboda idan yana tafiya ma anta Asma'u kina ganin shi zaki ce wannan mahaukaci ne. Saboda shi din.
Shi mijin?
Eh, saboda ta burkita mai ƙwaƙwalwa, ya zama yadda wani susu su su haka.
Ya rikice.
Gaba ɗaya ya rikice, na tafiya wani sabalo sabalo da shi.
Gida.
Eh, inda kina ganin shi aka ce wannan gaskiya mahaukaci ne, saboda gaba ɗaya ta gama burkita mai lissafi. Dan sai a lokacin shi wannan abokin nashi, aminin nashi, saboda duk inda suke faɗi tashi tare suke, sai ke cewa yanzu abin da za a yi, idan mun je ki gaya masa cewar kin haƙura za ki fitar da shi, amma sai idan ya yarda cewar abin da ta yi masa zai je za a karya, a je a karya shi tukunna, sannan za ki haƙura ki wannan ki fitar da shi. Idan kuma bai yarda ba kuma shi kenan, sannan kuma babu duka kuma tsakanin. Na ce to shi kenan. Da muka tashi dawowa yamma tai, sai muka dawo don a fitar da shi. Muna dawowa sai shi wannan dan sandan ya ce wallahi shi yanzu ya ma shirya ma shi tafiya zai, shi wanda kes din yake a hannunsa, ya ce wallahi sai ya kwana. Na ce don Allah taimaka fitar da shi. Ce wallahi sai ya kwana a wannan waje. Dan shi DPO din da ya zo ma kira yake, ya ce wannan abin da kai mata, ya ce wallahi sai ka ci prison. Ya ce wallahi sai ka ci prison. Ya dinga gaya mishi a lokacin, shine ya dinga ba mu haƙuri. Sai muka kama hanya kawai muka tafi gida, muka bar shi a nan. Sai da gari ya waye tukunna, gari ya waye mun dawo, wani muka koma, wani muka kuma komawa nan division din. To ranar Litinin din har an riga an gama buɗe mana fayil, za mu tafi wannan Kotu.
Kotu.
A rana an zo za a ɗauke shi za mu tafi kotu. To sai nake mishi magana, sai nake cewa idan har ya yadda, ce idan yana so in fitar da shi, sai dai idan ya yarda cewar yadda abokin nan na ya ga nashi ya gaya mu.
Kika gaya masa?
Eh, sai na ce masa idan ya yarda, na ce sai idan ya yarda zai je za a karya abin da ta yi da sauransu. Sai ce iya yarda. Na ce kuma babu maganan duka tsakanina ni da kai.
Wani sabon duka a gaba ba?
Eh, sai ya ce ya yarda. Duk abin da na ce masa a lokacin nan sai ya ce ya yarda, saboda mafita yake nema dama.
Ya yarda.
Duk abin da na ce mai sai ya ce min ya yarda. Sai na ce to shikenan. Su ma nan suka kafa mishi su ma dokoki, su yan sanda haka. Na ce to shikenan, na haƙura. Aka sake shi. Bayan an sake shi sai shikenan, sai abokin sai yake cewa amma yanzu za mu wuce, za mu je can wajen wani malamin su da suke zuwa. A lokacin muka sai shi sai ce a bari sai da magariba tukunna. To da magariba muka tafi da ni da shi da abokin nasa muka tafi wajen malam.
Malamin?
Eh, wajen malamin da suke zuwa ba. Muna zuwa nan da muka shiga, ya binciken sa, sai ya ce wani, sai ya ce a yar shiga tsakanin mu akai da shi. Direct abin da malamin ya ce kenan, sai ce ai shiga tsakanin mu akai da shi, an raba ni da shi. To amma zai iya yiwuwa nan gaba mu iya dawowa daidai. Ya ce amma an raba ni da shi gaskiya yanzu. Ya gaya mishi a gabansa. Sai ya ce masa wannan waye ya raba tsakanina da shi? Shi nake tambaya malamin. Sai ya ce masa, sai ya ce min a'a, ai ba sai ya faɗa ba, saboda idan ya faɗa zai iya zama fitina.
Amma dai an raba.
Eh, ya ce amma ni shawaran da zan baka, ka je ka nemi maganin makaru.
Abin da ya gaya mai kenan. Sai ya ce to shi kenan. Muka kamo hanya kwa muka dawo. Sai na wuce ni gidanmu. Tunda kin ga ba dole sai ya zo ya dawo ya zo biko tukunna sannan zan koma gida. Ni na wuce gida.
An daka yaji.
Eh, shi ma kuma ya wuce gida. Bayan na koma gida na ce musu gashi gashi da na koma gida, ce gashi gashi ga yanda muka yi da su. Sai ya ce to shikenan. To shiru shiru bai zo ba, kuma sannan bai turo wani ba. Ina gida kwana 2 ne ko 3, shikenan sai na kira shi. Bayan na kira shi nake ce masa, na ce amma tunda muka dawo gida, na ce da muka dawo daga gurin nan ya kamata a ce ka zo ai. Ka zo gidanmu a san halin da ake ciki. Idan za ka zauna da ni ne a sani, idan ba zama za ka yi da ni ba ne ba ka ga gara a sani. Sai ya ce to. Ya zo nan gidan sai yake cewa shi ya kawai in gaya miki kawo hau wani ɗinsa borin ƙaryansa, shi ya san mahimmancin matarsa, shi ya san mahimmancin matarsa. Mene ina duk gaggaya mun maganganu. Na ce to a lokacin na ce saboda ka shaƙi iskar yanci, eh na shaƙi iskar yanci, ki mai da ni mana.
Ya ce.
Eh, dan Allah yanzu ma ki mai da ni. Sai na ce to shikenan ba komai. Muna a haka a haka ɗin ta Sama'u yana so sai yake zuwa jefi jefi, dan a gida na cinye wannan azumi. Har aka yi sallah ina gida. Jefi jefi zai zo, idan ya zo zai ɗauki 1000 ya bani, sai ya kama hanya sai ya tafiyansa. Ba maganan wai dawo, eh da maganan wai dawowa ko wani wannan. In ya zo sai ya bani 1000 sai ya wannan. Sai ya ce mun shi abin da yake so yana so zai mai da ni. Amma abin da za a yi sai dai gaba ke sai dai wannan wai iyayena su cire wai hannunsu daga kan magana aure na.
A baki ke kaɗai ku riƙa gwagwarmaya kenan.
Daga ni sai shi. Kin ga yadda zai fi jin daɗin ƙera ni kenan. Wallahi sai yake cewa wai sai dai wai iyayena wai su cire hannunsu daga kan maganan aure na kwata kwata. Nace ta ya zai yiwu haka? Sai ce min shi dai ga abin da shi dai ya gaya mu. Da yake shi ma mutum ne an ta zama mai bin malamai sosai. Dan a yanda matan take faɗa har take cewa akwai lokacin da aka taɓa bashi wani magani ya je ya haƙa wai ko ni menene, wallahi in gaya miki an ta zama aka ce wai ya je ya binne wai ɗan akuya da ransa.
A a a a a shi ɗin.
Eh, duk wani sirrinsa babu abin da matar bata sani ba. Haka take wani take gaggaya.
Tare suke yi kenan, tunda ita ma
To ita ma tana yi, shi yana yi. Tunda yan mun malamai ne gaskiya su sosai. Kai ni suka zo kuma ni suka sa na tsakiya. Sai a wannan lokaci sai ya burkita mun kwakwalwata. An ta sama sai ni ga ai gabaki ɗaya iyayena ba sa gabana.
To.
Barin mahaifiyata, wallahi an ta Sama'u ba na ƙaunar in buɗe ido in kalli mahaifiyata. Ita ma kuma ta dawo, ita ma kuma ta tsane ni, ba ta so na ta Sama'u. Ita ma ba ta so ita ma ta buɗe ido ta gani.
Aka raba tsakanin.
Ya raba tsakanina da ita. Sai ne sai ta yi sai dai su cire hannunsu kwata-kwata. Sai na ce masa na yadda. A wannan lokaci na ce mai na yadda, ni da inda zai mai da ni ɗaki na. Sai ya ce to shikenan. Ya ce sannan in je in samu wacce take a matsayin uwa a wajensa da yake iyayensa sun mutu. To wannan yan uwan nasu in je in same su, in je in ba su haƙuri. Sai na ce to shikenan zan je. Da yake akwai lokacin da muka je gidan nasu a bayan kwana 2 da fitowansa daga wannan, daga nan Daga wannan division da muka fito.
Daga station?
To sai su iyayena sai suka je suka sami iyayensa, tunda duk abin da ake so ba su sani ba. Suka gaya musu gashi gashi fa ga abin da yake faruwa fa, har fa abu ya fa kai fa ga zuwa police station. Suka ce to ai su ba su san abin da su yake tafiya ba, don haka su za su zo gidan namu. Su zo su sami iyayena. Sai suka ce to shikenan, suka kamo hanya suka taho. Da sai shi sai ya kira ni a waya, sai ce ai wannan maman shi ta ce lalle ni in je da ni da shi da kuma wannan kishiyatawa. Don a ranar da aka yi wannan min wannan dukan, aka a ranar da ya min wannan dukan, a ranar ita kuma ta zo.
A ranar kenan ta tare.
Eh, kuma ba magana.
Bani.
Can a can wai ita nan wajen ina ne ce miki garin nan haka. To sai da gaskiya da nisa ma zan iya cewa dai garin. Ta kamo hanya ta taho wanta, kuma kin ga bai tura wani ba, shi bai je ba. Ba maganan ɗaurin aure. Kawai haka ta kamo hanya ta taho. Kuma dalilin wannan dukan da ya mani Bai na magana ɗaurin To ya ce min da yawai an mai da aure, kuma wani nasa bai sani ba.
Ba ɗaura auren ba ne? Da auren.
Shi bai sani, shi bai je ba.
A can dai suka yi abubuwa.
A can dai suka dai wannan ɗinsu dai ta kamo hanya ta taho. To kuma dalilin wannan dukan dama da ya min, ni ta ne masa gaskiya ba zan yadda fa sai ya je fa, sai sun je fa sun yi test tukunna, tun da wajen shekarar ta nawa rabanta da gidan.
Tabbas ma Na gane.
Dalilin wannan duka da ya min kenan na ce masa sai ya je gaskiya an yi musu test. Da farko ya yadda, daga baya kuma sai ya ce masa, shi ya ce min shi ya yadda da matarsa, shi ba zai je a yi wannan test ba.
Sai ce to shike, tunda da kada da bakin ta ce duniya ce yar mene, kuma irin mace ce irin mai surutun jaraba, kuma komai za ta fita miki da sirrinta, kowa da ki tare shi ta fita masa ki da sirrinta, ta ce gashi gashi ga abubuwan da take yi. To a wannan lokacin gaya miki.
Aka ce ku je.
Eh, shikenan, sai na je, sai ya ce min wai in je ni. Ni ake nema, wai in je da ni da shi da ita. Muka kama hanyar, sai na ce masa, sai iyana suka ce gaskiya ba za su barin, tunda har da wannan mata tasa a ciki, ba za su bar ni ba in tafi ni kaɗai. Kuma tunda su suka je suka gaya musu, suka ce gashi ga abin da yake faruwa, ai su ya kamata a ce an nema.
Amma lokacin kin daina kula maman naki ko?
A lokacin ina tare da ita ban daina kula ta ba. A wannan lokacin.
Baya baya dai.
Eh.
Kwan gaba kwan baya dai.
Eh, sai ya ce to shi kenan, sai suka ce min su sai dai mu tafi tare da su gaba ki ɗaya. Sai na ce to shi kenan, muka tafi tare da su gaba ki ɗaya. Ana muna zaune, kowanne ya faɗi albarkacin bakinsa, wannan faɗi albarkacin bakinsa, wannan faɗi albarkacin bakinsa. To da yake a wannan lokacin da aka yi haka ɗin, to da ni da mamu, to mun je lokacin ta zo kenan, kwana ɗaya da zuwanta ne ko biyu ne. To a lokacin mun je gidan wata yar uwanmu a nan anguwar, a nan layin. To muna zuwa gidan, zan je zan karɓi ɗinki na a lokacin, sai muka shiga gidan kaninsa. Mun shiga gidan kaninsa, muna shiga sai muka tarar tana gidan. Muna zaune ta muna tana gidan, sai kawai sai ta gaya maman mu magana.
To.
Da ta gaya maman magana, bayan an zo wannan gidan, gidan surukan nan namu, sai maman mu buɗe bakin maman mu, sai take cewa ba dan ni a lokacin ina ganin cewar ita yarinya ce.
Naku?
Eh, tare da ita aka, tunda kin ga da farko su suka zo suka kawo ƙara, suka ce ga abin da yake faruwa, tunda su ba su san duk abin da yake faruwa ba har abu ya kai mu dai police station.
Sai da aka je da maman ku.
Eh, sai da aka je da maman tukunna.
To da aka je da maman naku ne take faɗa abin da waccan ta yi mata?
Eh, sai a gidan mai take cewa ba dan ni ina ganin ta a matsayin yarinya ce ita. To kuma ina ganin cewar ai gidan kanin sa muka zo. Ka gani kada wani abu ya faru ya kasance ya zama na fitina. Ta ce dan da yanda ta gaya min wannan magana, ta ce wallahi da zan iya ɗauke ta da tafi.
To ga lokaci zai ɗauke mu kafin a mare mu. Masu sauraro, a shiri na gaba.